Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu ci gaba da ƙarin bayani akan haɗa ko ƙirƙirar mutum-mutumi. Yau za mu yi nazari ne akan kayan aikin da shi mutum-mutumi yake mu'amala da su. A kayan aikin shi na mutum-mutumi sun kasu guda biyu: akwai aiki na gaskiya wanda ake cewa real time, akwai kuma aiki na gwaji wanda ake cewa simulation. To, sun kasu gida biyar ne gaba ɗayansu. Akwai na farko wanda ake ce masa RBIGS, wanda yana aiki ne da na'ura mai gani ta sosai, yana karɓar bayanai daga wannan ƙwanso wanda muka yi bayani a darasinmu na jiya, kuma yana nuna ciki yaya suke. Za ka iya a wannan kayan aikin za a gane yaya shi mutum-mutumi yake a yanzu, kuma da taswirar inda yake tafiya, in misali mai tafiya ne, a wace taswira, a ina yake a yanzu, sannan kuma a gano inda wasu matsaloli. To, wannan kayan aikin duk shi yake nunawa dangane da mutum-mutumin. Sai kayan aiki na biyu shine wanda ake ce masa Gazebo. Shi wannan kayan aiki ne na wanda ake na simulation, ma'ana na gwaji ne, ba wai na gaskiyar ba ne. Shi wannan za ka iya gwada shirin da kake wa mutum mutumin ka yi kaza yi kaza, za ka iya gwadawa a wani abun ka ga yayi, sannan sai ka ɗora wa mutum mutumin ka. Akwai na uku wanda yake RQT ne, graph. Shi kuma wannan kayan aiki ne na GUI wanda yana nuna hoton yadda duk wannan ƙwanso ɗin suke sadarwa tsakanin junansu, da kuma yanda shi suke ba wa mutum mutumi abin da yake yi, da yanda yake aika bayanai ga topics ɗin, da kuma gane cewa akwai wani ƙwanso wanda yake kuskure, ma'ana wanda baya aikinsa ko yake samun tangarɗa ko babu. Sannan na huɗu akwai wanda ake cewa kamar matattara ko jaka ko akwatin bayanan na shi yanda mutum-mutumi yake aikinsa, wanda shi ne mai yin adana, ko ka ce recording da Turanci, shi yake adana duk abin da yake gudana a jikin mutum-mutumi. To, yana aiki da wannan. Sai na biyar wanda yake shine na ƙarshe, shi kuma ya dogara ne da wane ƙwanso ake aiki da shi. Akwai ROS Launch da kuma ROS Run. Shi ROS Launch yana gudanar da ƙwanso ne masu yawa, kuma yana da ƙarfi sosai. Don haka shi wannan irin manya-manyan ayyuka, misali irin abubuwan da ake na kamfaninnika ko na ɗaukan kaya ko na wani abu dai, to shine ake amfani da ROS Launch. Irin kuma abubuwa masu sauƙi wanda ba su da wani nauyi ba kuma masu yawa ba ne, to shine ake amfani da ROS Run. Shi kawai ƙwanso ɗaya ne yake iya hulɗa da shi, saɓanin ROS Launch wanda yake ƙwanso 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 masu yawa, kuma yana da ƙarfi, kuma yana aiki nan da nan. Don haka kayan aiki suna ba da damar gyara kurakurai da kuma inganta shirin da mutum-mutumi ake so ya yi. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba. Kada a manta da follow da share da like don wasu su ƙaru.